Ita bismillah wato ana karanta ta, amma Allah kaɗai ya san sirrin da ke cikinta. Mazan Allah a cikin bayanai na bismillah yake cewa abin da ke bambancin bismillah da ismullahi azam kamar farin ido ne da bakin ido. Shine bambancin da ke tsakaninsu. Bismillah ta ƙunshi duniya da lahira. Su malamai a wajen bayani ba sukan faɗi wani kirari da take yi, take cewa bi kana ma kana wa bi ya kunu ma ya kunu. Ba ita ke wannan kirarin, take cewa duk abin da za a yi da ni aka yi shi, kuma duk abin da za a yi da ni za a yi shi. To sai ake cewa ai asali da ba bismillah ake cewa ba, ismullahi ake cewa, ismullahi, ismullahi, ismullahi. Sai ba ta zo ta ce to akramakallahu ismu yanzu a baku ku ta aiki ko kadai, to in zo rinka riƙa muku mana a rinka dan aike na. Shikenan ba sai ta zo ta makale wa ismu. Kullum a ismu wannan wace ce ai ba ce ai hadiman mu ce to sannin ki hadiman ismu sannin ki. Ana nan ana duk lokacin da za a ga ismu tana makale, duk lokacin da za a ga ismu tana makale. To wata rana sai a mamar sai a ce bismi, a ce wai ismullahi, saboda ta zama ta manne mata ko da yaushe suna taro. Wata rana sai a ce ismul bismillah, sai a ce wai ismullahi nake sai in ce na manta. Ana nan ana nan har aka daina cewa ismullahi sai bismillah. To shine saboda hakan take cewa bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu. Wannan malamai su sufaye suke cewa wannan shine tasirin biyayya. Biyayya wannan shine tasirin biyayya, wannan shine albarkar biyayya. In dai akwai biyayya to babu abin da ba za a gani ba na ban mamaki. Ana faɗa cewa Sayyidi Abdurrahman ɗan Qasim, Imamu na Maliki, yana da ɓuraguzan almajirai daga sassa daban-daban na duniya, mutum wajen 190 da ɗoriya, amma dukkansu ɗan Qasim ya yi masu zarra. Dukkansu ɗan Qasim ya yi masu zarra. Ɗan Qasim ya zo a mazhabar Imamu na Maliki ya yi baƙe-baƙe, wasu lokacai har ma magana suna wuce ta Imamul mazhabi. To wannan duk ba abin da ya jawo sai biyayya da kuma neman albarka. To alayi halin wannan littafi, aha, ashe bismillah ce. Bismillahi wannan shi Allahu suna ne wanda ba za a sa wani abu ba, ba za ka taɓa jin wanda ya sa wa kansa Allahu ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka malaman da suke cewa a ilahu an fito shi ne, Allahu an fito da shi ne, ilahu an fito da shi daga ala'a, wasu malamai suke cewa duk ba wannan ba ne. Allahu suna ne ba a taɓa jin sa ba sai daga Allah, kuma shine suna jami'i wanda ya haɗa kowane irin suna na Allah, kowane suna daga Allahu ya samu, kuma shine sunan da duk abin da ka ɓamɓare ba za ka raba shi da Allah ba. In ka cire alif sai zama lillahi, in ka cire lam na farko sai zama lahu, in ka cire lamin guda biyu ma da alif sai zama to huwa, sai zama to hu. To saboda haka suna ne jami'i. Ar-Rahmani mai wata siffar da babu mai irinta, mai kyauta a nan duniya, kyauta maganiya wacce ta haɗa kafiri da musulmi, kyautar da ba ruwanta da bautarka ko tsafanka, kyautar da ba ruwanta da kirkinka ko rashin kirkinka, kyautar da ba ruwanta da asalinka ko rashin asalinka, kyautar da tun kafin ka san kana da asali aka yi maka, kyautar da tun kafin ka san kana bauta ko za ka iya bauta aka yi maka, kyautar da tun kafin ka san kana da kirki ko ba ka da shi aka yi maka. Yo ai duk wanda za a haifa idan maniyin da aka haifa za a halicce shi ya kwana 120 a mahaifarsa, za a yi masa 19 ta arziki.
Komai za a gama masa. Saboda kaga ba ruwan Allah da komai naka. To wannan ita ce rahmaniya. Allah a wannan sifar yana da buƙatar a fahimce shi da kyau. Mu musulmi mukan shiga wahalhalu da yawa saboda rashin fahimtar Allah a matsayinsa na rahmanu. Ya yi abin da muke zato, saboda mu musulmi ne muna riƙe da gaskiya mu fi kowa kuɗi. Mu musulmi saboda mu ne muke riƙe da gaskiya mu fi kowa lafiya, mu fi kowa jin daɗi, mu fi kowa natsuwa, mu fi kowa, mu fi kowa, mu fi kowa. Ba zai yiwu ba. Ana gidan rahmaniya ne. Kaga Allah adali ne. Adalci shine a sa abu a mahallinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da ka sani kayan rayuwa ne, to ya daidaita musulmi da kafiri duk ɗaya ake. Ina fata mu lura. In dai kayan rayuwa ne ta duniya, to Allah ya daidaita musulmi da kafiri. Misali, ko an abin nan magana ta fito? Misali, ka mai suna Halifa ya riƙe baya zuwa makarantar. Misali yanzu ka ɗauki abin da ake cewa da shi rayuwa: kuɗi, ilimi, lafiya, haihuwa, farin ciki, baƙin ciki, rashin lafiya, ga mutuwa, rayuwa. Su da ire-iren duk abin da ake cewa kayan rayuwa ne, to ka gaya man wane ne musulmi ya fi kafiri? Ina fata mana waƙa mai shinkafa magana nan ta fito. Ba wanda ya fi kafiri, ba musulmin da ya fi kafiri, ba mu kafirin da ya fi musulmi, saboda adalci na Allah. Yanzu misali, saboda haka musulunci bai takura mana ba, ya ce kada mu yi mu'amala da Bayahudi, bai ce kada mu yi mu'amala da Banasare ba, bai ce kada mu yi mu'amala da Bamaguje ba. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa fati silikensa yana hannun wani Bayahude a matsayin jingina. Saboda a nuna mana cewa ba a takura mana ba cewa kada mu yi mu'amala da wani. A'a, kai dai kada ka bata ayama. Kana mu'amala da Bayahude, to ka kula da addinin ka da kyau. Kana mu'amala da Bayahude, ka kula da halinka da kyau. Kana mu'amala da Bayahude, ka kula da mu'amalarka. Da Banasare kake, da Bamaguje kake, duk ku ta mu'amala ta harkar rayuwa. Idan mutum aka ce ba ya da lafiya a yau, yana da kuɗi kirmis a akawun ɗinsa, dan Allah idan za a kai shi asibiti, ina za a kai shi? Makka ko Madina ko Fas ko Kaulaha? Japan za a kai shi ko America? Ya ce kai aya ko ta asibiti wallahi a India ta fi ta gidan maguzawa, kaji a can za a kai shi, ana da wata asibiti. Sai magana ce ta ilimi, sun nema ba mu nema ba. Saboda haka tilas tun da kayan rayuwa ne mu je mu same su. A yau da mu ne muke da asibiti rantsatsa, wallahi daga America za ga an zo ana treating din mutane, inda muna da asibiti rantsatsa. Haka nan da yau muna da kamfani wanda yake rantsatse, daga America, daga Japan za ga mutane suna zuwa suna neman aiki. To wannan abin da nake so in faɗa a nan shine duk abin da yake kayan rayuwa ne, to Allah a matsayinsa na adali ya daidaita musulmai da kafirai a kai. Idan musulmi ya yi kuskuren fahimta, ya ɗauka saboda kasancewa shi musulmi zai fi kafiri, to zai sha kuskure, zai sha mamaki. Sai dai Umar yana cewa kada wani ku ya zauna ga barin neman arziki ya san sama ba ta ruwan zinare ko azurfa. Kuma malamai suna cewa akwai tawakkali, akwai tawakuli. Arrahimu ya sha bamban da Arrahmanu. Bambancin da nisan su ya fi nisan da ke tsakanin sama da ƙasa. To ai a lahira kafiri kai ka ce ba Allah ne ya halicce shi ba, irin yadda zai dinga azabtar da shi, ya nuna ba sani ba sabo ba tausayawa. To ai kaga wannan rahimiya kenan. Ba yadda za a yi in dai kai ba mumuni ba ne a nan duniya ka je ka samu wani alkhairi a lahira. Kaga ashe rahimiya ta sha bamban da rahmaniya.
To saboda haka a nan kulasar abin da nake son in faɗa, duk abin da yake ya shafi addini, ka yi shi dan Allah, ka yi shi dan lahira, domin addini gaba ɗayansa ba kayan duniya ba ne, kayan ina ne? Kayan lahira ne. To wannan shine bayani na farko akan bismillah. Wasu malamai suna cewa abin da yasa ake somawa da bismillah, idan za ka yi rubutun littafi ka ce Bismillahir rahmanir rahim, ka yi aiki da umarnin Allah da ya ce ya yi wallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullah. To kaga wannan yana nuna cewa bismillah dai kayan neman taimako ne da Allah. To Allah, muna neman taimako da kai a cikin wannan karatu na Muwaɗɗa ta Imamul Mazhabi da za mu shiga. Imami ya soma da kitabu qutus salati, kitabu nam. To eh, haka yake ala waƙar eh, wa sallallahu, wa sallallahu, Allah yayi daɗin tsira. Sallallahu shi salati wato wani abu ne wanda ba wanda ya san shi sai Allah. Salati wani abu ne wanda ba wanda zai iya yin sa sai Allah. Salati shi yake da darajar da wani abu ba ya da daraja irinsa. Salati shi ya fi komai sauƙin samu, shi ya fi komai sauƙin yi, shi ya fi komai tsada a cikin kayan neman lada. A to yanzu don Allah ka gaya man ma'aikatar da take da daraja, take da tsadar albashi, take da albashi mai tsoka, kowa yake rububin a ce ma'aikacin ma'aikatan ne. Kawai ka je ka yi application, ina son shugaban ma'aikata a ɗauke ni ma'aikatan nan. Ina fata mu lura. Kawai wannan application naka sai a ce sa hannu ka ɗauki albashi. Akwai ma'aikatar? Kawai application kai, amma sai a ce sa hannu ka ɗau albashi. Me kai? Ba abin da kai. To salati ga annabi kenan. Duk kaifiyar salatin da ka sani ta duniya ka hararo ta, ban ce ka cire wata ba, kowace ce, ka gaya man ina salati ga annabi yake a ciki. Sai neman ayi. Malam Abubakar mai shinkafa, ku ne masu leke-leke ko akwai? Ka gani, duk salatin da ka sani cewa za ka yi Allahumma salli salli salli, ko nema ne, yawwa nema ne, nema roƙo kake, kana addu'a Allah a yi wa annabi salati. Waye ya san yadda salatin yake? Salatin mala'iku ga Allah waye ya sani? Ba wanda ya sani. Saboda abin da zai tabbatar maka da ba wanda ya sani, idan ka ji ana wakila wakila wakila, to ba tabbas. To magana tabbatacciya shine salati na Allah da yake yi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, shi kadai ya san yadda yake. Kuma salati ba riba ake nema da kai ba, a'a, kai ake son ka samu riba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, wa man salla alayya asharan sallallahu alaihi biha mi'a, wa man salla alayya mi'atan sallallahu alaihi biha alfan, wa man salla alayya alfan zahamat katifuhu katifi ala babil janna. Wanda ya man salati ɗaya, in ji annabi, ya ce to Allah zai masa 10. Riba ake nema da kai? So ake ka ƙara annabi? Kai ne salatin kare zai ƙara wa annabi daraja? In kai 10 Allah zai ma 100, in kai 100 Allah zai ma 1000, in kai 1000 Allah zai yadda da kai ya lamunce maka ranar tashin kiyama. Idan za a shiga aljanna, a tawagar annabi za ka shiga, a tawagar annabi za ka shiga. Amma ai ba wai zozan juna kamar yadda za a ke faɗa ba, za a matkatifu katifi, kafaɗa ta za ta zoji kafaɗa sa wa mutum nan. Eh?
Kai ka iya ka faɗa ka zo ka doji annabi? Annabi ai sai dai ka sa shi gaba. Wa zai iya kafaɗa da kafaɗa da annabi? To wannan saboda ya baka garanti cewa za a shiga aljannar da kai cikin tawagar annabi. To saboda haka shi salati ga annabi, waɗanda suke wahal da kansu saboda rashin karantar fannin salati ga annabi suke cewa salatul fati bid'a ce, to ba su karanci fannin salati ga annabi ba ne. Ba salatul fati ba, duk salatin da ka sani wanda ake yi matsayinsu ɗaya ne, matsayinsu ɗaya ne, ba wanda ya san yadda yake kuma ba wanda yake yin sa, nema ake yi da salatul fati da waninsa. Kuma salati ga annabi kamar yadda na faɗa shine ya fi komai saurin tara lada. Yanzu jama'a, akwai sallah daga cikin salloli wacce za ka ce na yi niyyar sallan nan a madadin raka'a 1000? Zai yi? Aljani mutum ya raka'a zai yi sallah ta nafila ko ta farilla ya ce na yi niyyar sallan nan ta yi dan ta daidai da raka'a 1000, akwai? Babu. Amma salati ga annabi, in ka ce Allah ka yi salati ga annabi so 10, sai a ce to ya yi wa annabi salati so 10. Allah yi wa annabi salati so 100, sai Allah ya ce ya fa yi wa annabi salati 100. Allah yi salati ga annabi so 1000, sai Allah ya ce to ya fa yi salati ga annabi so 1000. Allah yi salati ga annabi so miliyan, sai Allah ya ce ya fa yi salati ga annabi so miliyan. Allah yi salati ga annabi so triliyan, sai Allah ya ce Allah wannan fa bawan ya yi salati ga annabi so triliyan. Allah yi salati ga annabi so quadrillion. A'a, a'a, miliyan shine malala gashin tinkiya, miliyan, eh, ba quadrillion ba. Wannan ɓangaren lissafi ne, suke da miliyan, suke da biliyan, suke da triliyan, suke da quadrillion. Shi abin da yasa kaga mutane sun makale wa salatul fati abu ɗaya ne. Salatul fatihi da aka zo wajen neman Allah ya yi wa annabi salatin, sai aka ce to Allah, salatin nan da muke nema, tun da shi salati yadda duk kace a yi haka ake yi, kai mai yin salatin, to Allah ba adadin yashi ba, Allah ba adadin ruwan sama ba, Allah ba adadin rayu da matattu ba, Allah ba adadin duk wani lissafi ba, a'a, gwargwadon alƙadarin annabi a wajenka. Waye ya san wannan gwargwadon? Imamul Busari abin da yake cewa launa sabad qadarahu ayatuhu izaman ahyasmuhu hina yud'a dasar imami. Da ayoyin annabi sun kai ga alƙadarin annabi, to da in ka je makabarta ka samu kabari na matacce ka ce kaiwa da tashi dan annabi Muhammadu in magana da kai, sai ce to ina sauraron ka, wani me kake so mu tantauna? To amma alƙadarin ne na sai fi ayat yawa. To saboda haka shi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba kaya ba ne na ordinaran mutane, a'a, sai waɗanda Allah ya zaɓa a cikin ƙwararan bayansa su suke salati ga annabi. Domin Allah da ya nemi ai salati ga annabi ba cewa ya ayyuhan nasu sallu alaihi ba, ba cewa ya ayyuhan muslimuna sallu alaihi ba, a'a, cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, sai ce ya ayyuhan ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To saboda haka salati ga annabi, wanda ya ga Allah ya jarrabe shi da yawan yin salati ga annabi ya gode wa Allah. Wanda ya ga Allah ya kimsa masa yawan yin salati ga annabi ya gode wa Allah. Allah ya nufe shi da alkhairi. Malamai suna cewa a lahira idan mutum ya samu aljanna, to in dai ba yawan salati ga annabi to ba zai iya gane gidansa ba sai an masa jagora. Amma in kana yawan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana cewa to ga takardar clearance, kawai gidan zaka dosa ba kuskure. Wa sallallahu ala sayyidina, ala sayyidina. Anan wasu mutane suna suka akan a ce da annabi Muhammadu sayyidina.
Suna cewa ai annabi ya ce as-sayyidu huwallahu. To wannan su wato mutane wani ne ba sa fahimtar tawazu'u na manzon Allah. Da yawa manzon Allah zai faɗi abu a matsayin tawazu. To in ba dan haka ba, sai ya ji da shugaban mutanen Madina lokacin da za a yi a gazwatu Banu Quraiza, da ya zo aka su Kurai Yahudawa suka ce sun yarda da hukuncinsa, ya zo a kan jaki, mai manzan Allah ce cewa qumu ila sayyidikum ko qumu li sayyidikum, ku tashi saboda girmama shugaban ku. A nan wasu abin da suke ba da tawili, a'a ai ya zo ne bai da lafiya, annabi ya ce ku tashi ku tarbo ku sauko da shi. To amma sayyidu din ita muke magana akai. Sayyidu din a yanzu shi ya zama Allah kenan? In aka ce a sayyidu huwa Allah, to shi kenan yanzu shi sayyidi sa'ad ya zama Allah kenan? Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya ce ana sayyidu walad adam, ana sayyidu walad adam wala fakhara. To saboda haka sayyidu wato wannan magana ce ta wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatar masa da cewa shine shugaban shugabanni, duk wani shugaba manzon Allah shine shugabansa. Saboda haka Shehu Ibrahim a cikin Sirrul Akbari yake cewa lirraf'i wal jarri, lirraf'i wan nasb wa jarri na salah, lirraf'i wan nasb wa jarri na salah. Baiti ne na Ibn Malik, ya ce na ɗin nan sayyidina, to manzon Allah ta ya hada kowa, raf'a nasaba jarra duk na ta hada su. An shiga wani lungu. Wa alihi da alayensa. Alaye ana cewa ali aliyun, ali aqilun, ali Jafaru, ali Abbas. Wa'anda in aka ce alaye su ake nufi. Wani kauli aka ce a'a alaye su ne dukkan iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani kauli aka ce a'a alaye sharifai su ne a ɗan gidan manzon Allah. Amma dai waccan maganar ali Aliyu, ali Aqilu, ali Ja'far, ali Abbas, to ita ce magana shai'a a wajen malamai. Wa sahbihi da sahabbansa. Sahabbai wato abin da su ka'idar malamai suke cewa sahabi shine wanda a zamanin manzon Allah yana fi qaidil hayati, yayi imani ya karɓi musulunci a zamanin annabi, sawa'un a wajen annabi ya karɓa ko ba a wajen annabi ya karɓa ba, amma in dai yana da ransa, annabi yana da rai, ka karɓa addini, to ka zama me? Ka zama sahabi. Daɗa ka gan shi da idanka ko kuma idanka bai da lafiya, kamar sai dai Abdullahi ibn Ummi Maktum, to ka zama sahabin manzon Allah. Duk kankantarka kuma duk girmanka kuma duk nisa da ke tsakaninka da annabi, in dai haka ta faru sunanka sahabi. To wanda kuma haka ta kucce masa, to fa ya zama tabi. Yawwa, wanda haka ta kucce masa ya zama tabi. Shi sahabi darajarsa ba ta karatu ba ce. Yawwa, darajar sahabi ba ta ibada ba ce. Darajar sahabi ba ta yaƙi ba ce. A'a, darajar sahabi ta yayi zama da manzan Allah, abin da tun da ya wuce ba zai sake tusuwa ba. To wannan ya ce darajar sahabi. Ko ka fi sahabin annabi karatu, gaba yake da kai. Ko ka fi sahabin annabi karatu, gaba yake da kai. Ko ka fi sahabin annabi ibada, gaba yake da kai. Ko ka fi sahabin annabi jarinta wajen yaƙi, duk abin da kai a cikin musulunci sahabin annabi yana gaba da kai, ya fi ka daraja, ba za ka cin masa ba. In za ka rayu har ƙarshen duniya ba za ka cin masa ba. Maza Allah sallallahu alaihi yana cewa Allah Allah fi ashabi, law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin zahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Yace jama'a ina hada ku da Allah, dan Allah, dan Allah, kada ƙarshen zamani ku riƙi sahabbai na karan bara. Ma'ana duk mutumin da ya ji yana da kaifin baki Ya dira akan sahabbai na ya masa kaca kaca. Dan Allah kada ku yi haka, dan Allah ku kare man mutuncin sahabbai na. Wallahi da ɗayan ku zai zama yana da dukiya yana san addinin Allah kamar dutsen Uhud, duk ya ciyar da ita saboda ɗauka addinin Allah, to wallahi bai kai mu dinnabin garin rogo ko gero da sahabin annabi ya bayar ba. Kai, annabi ya ce ba wannan ba mudinnabin ma, rabi ma wannan dutsen Uhudun na zinariya da aka ciyar bai kai mu rabin mudu na sahabin annabi ba. Saboda me? Saboda su sun yi zamani da annabi, mutum bai yi ba. Wannan ita ce babbar darajar sahabi. Na mai suna ne? Lokaci ya to ba za a je ba za a to sai a tsaya? Na? Wa me? Na to sai ai haka. To jama'a, jiya na ma da
Kamar na ji an ce kan kula mutumin da shi ya karɓa addini misali a hannun wani.
Na'am.
Ko da bai ga annabi ba.
Na'am.
Na ba wai lalura ta ido ta hana shi gani ba.
Na'am.
Shi na kan kula kamar ban fahimci wannan da kuɗar ba.
Eh, ai ka san ana faɗa cewa Sayyidi Abubakar bayan dawowarsa daga Sham, dama abokin annabi ne na kud da kud. Da ya zo da daddare, ‘'yan tsirfa, ‘'yan gulma, ‘'yan hana addinin Allah ya yaɗu. Sai dai Abubakar ya ce, yaya gari, duk lafiya? A lafiya lau. Wallahi wata fitina ce kawai ta faru bayan tafiya ka Abubakar. Ya ce, wace fitina ce? Yaron nan dan gidan Abu Quhafa, marayan Abu Quhafa, kawai shine ya tayar mana da hankali a gari, wai shi annabin Allah ne, ya hana mu sakat, wai shi annabin Allah ne. Ya ce, wa? Abokinka mana, Muhammadu. Ya abin da ya faru kenan, wannan shine fitinar da muke ciki yanzu a Makka. Ya ce, aki wannan lamari da ban mamaki yake, ba wani ba tabba mutumin nan kawai ya botsare mana shi annabin Allah ne, Allah ya turo shi, wai lalle sai a dai bautan Lata da Uzza da waye da waye. Ce to, yayi shiru tunda abokinsa ne. Garin Allah na wayewa, ashe shi sai dai Abubakar yana da hujja a hannunsa, dama ya san arina. A can da yana Sham, Shehu Ibrahim shi yake ba da wannan hikayar. Yace sai dai Abubakar yana tafiya yana kasuwancinsa a Sham, sai wani tsoho tugub tugub ya yi shekara 300 sai zo ce, kai dan samari, tsaya tsaya. Sai da Abubakar ya tsaya, ce, da ne kake da cibiyar? Ce, eh, da kai. Da ya zo wajensa sai ce, buɗe cibiyarka. Ya ce, za ku malam lafiya lafiya malam, me yake faruwa? Ya ce, kai tsaya ka ji, akwai annabin ƙarshen zamanin da za a aiko da shi, duk sifofin wanda zai so musulunta da shi na gansu a wajenka, sai ta cibiyarka ce ban gani ba. To da ya ji magana ba ta wasa bace, sai daga cikin sai ga cibiyar, ya ce, kai ne? Ya ce, tsaya ɗan samari tsaya. Ya aje kayan, ya ɗauko burgami, ya rubuta takarda zuwa ga annabi. To annabi Muhammadu, idan ina da rai ka zo, to a gaya a aiko mai in zo in canfa, idan kuma na mutu to ka san na mutu a addinin ka. Ya linke takarda ya bashi, ya ce, za ka ga abin da na gaya maka. Sai dai Abubakar ya aji, yana zuwa da aka kawo masa wannan maganar. Shikenan, dama abokin annabi ne. Sai gari ya waye, annabi ya samu labarin abokin ya zo, sai ya taho zai masa sanda zuwa, shi ma sai ya tafi ya je ya gaida annabi, ya ce da shi ya dawo. Sai suka haɗu hannaye, kai Abdullahi ka dawo? Na dawo. To madalla, to madalla. Muhammadu ya gari? Alhamdulillah, ai gari lafiya lau, sai dai abu ɗaya. Yace, to mene ne? Yace, bayan tafiyar ka Allah ya aiko ni wajenka da wajen dukkan mutane, a yadda da Allah ɗaya ne, ni annabin sani. Ke ce, to Muhammadu, ai ka san dukkan annabawan da suke zuwa suna zuwa da shaida, ka ce da ni kai manzo ne daga Allah ba shaida. Ya ce, Abubakar, har shaida kake nema? Ya ce, na annabi ai ce alamar Allah ya koka. Sai ce, to ɗauko man takardar nan da aka baka. Sai ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To amma kaga a nan ai tarihi ya tabbatar da cewa shi sai ya ji Abubakar shi ya ja hankalin sai ya ji Usman da sai ya ji Abdurrahman bin Auf da sauran abokanansa. An ce shi ya musuluntar da su.
To kaga wannan zai hana su zama sahabbai. Idan mutum ya tafi wani guri sahabi ya musulunta a wajensa, shi ma wannan ya zama sahabi. Yawwa, to wannan shi ne abin da nake nema na bas. To maganar azumi, na in sun yi zamani da annabi, din nisa kuma ko da mutum baya gani ya zama sahabin annabi, kamar sai da Abdullahi ibn Umm Maktum. To jama'a, azumi ibada ce wacce Allah ya ɗora mana, kuma ya san tana da wahala, amma alkhairan da ke cikin azumi in banda Allah ba wanda ya sani. Shi yasa yake lallashin mu ta hanyar da ya ɗora mana azumin, domin Allah zai iya cewa ya ayyuhal ladzina amanu awjabtu alaikum siyama. Kai kaga sai a ji abun kamar wani ce to basiba, kaga abun ya zo. To Allah bai wanda ba, sai ce kutiba, sai aka zaɓi kalma mai sauƙi aka ce an rubuta muku. Sai kaga inda ce aka yi aujabtu alaikum siyama, sai mutum ya ji wani tsikar jikinsa ta tashi. Sai aka ce a ba a ce ko kuma farattu alaikum siyama, kaga duk ba a ɗauki wa'annan kalmomin ba, sai aka ce kutiba alaikum siyam. Kuma aka daɗa lallashi ma aka ce kama kutiba alal ladina min qablikum. Ai ana cewa mutuwar yawa wai kaka ce ko ba haka ba? Tunda dai ba mu kaɗai aka taɓa tsana aka hana mu cin abinci da rana ba, wasu ma waɗanda Allah yake so ya taɓa hana su, to dan me mu za mu kasa hannuwa? Sun fi mu san Allah ne? Ko mu ba bayan Allah na kirki ba ne? To ka ji lallashi na biyu. Lallashi na uku, sai Allah a can gaba sai ce ayyaman ma'dudat, a daure, a cije, a yi ƙoƙari, kwanaki ƴan kaɗan ne. Saboda haka za a ga azumi ya fi kowane lokaci gudu. Yanzu kaga kamar jiya ake cewa za a yi duban fari, to yau gashi mara azumi nawa? 8. To yanzu fa idan Allah ya kai ma rana ita yau, to fa an faci rabi, to kuma sai gangara. To saboda haka wannan duka yana daga cikin rarrashin Allah da yake mana na mu daure duk abubuwan da ake na azumi, mu daure. Azumi ba ka da lokacin da za ka samu alkhairi irin cikin watan azumi. Babu wani wata da yake da alkhairi kala-kala irin watan azumi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa matsiyaci na a zo a gani, na faɗa a faɗa a ji, wannan cikakken matsiyaci ne wanda Ramadana ya shigo har ya fita bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba. Saboda abubuwan ga su nan barkatai, in kai kaza gafara, in kai kaza gafara, in kai kaza gafara, in kai kaza aljanna, in kai kaza aljanna, in kai kaza aljanna, in kai kaza aljanna. To amma duk abubuwan nan da yawan su ga saukin su, amma mutum bai ko ƙwaya ɗaya ba har Ramadana ya fita yana ta gantalinsa, yana shashancinsa. To wannan shine matsiyaci na sosai. Amin amin. To saboda haka Ramadana wata ne da Allah yake son mu, shi yasa ya ba mu shi. To ya kamata mu gode wa Allah, mu yi ibadar. Ba wallahi watan ne maza maza ya fita, wallahi ba duk wallahi ba a samun cin abinci, waye duk ya takura mana, mu yi maza saura kwana nawa ne. To ba a san haka. Mumini so ake ya daure. Allah ka taimaka mana, Allah ka ba mu ikon gabatar da wannan ibada, Allah ka karɓa mana, Allahu akbar, kai Allah mun ji daɗi, ai kai wa Allah godiya. To wannan shine abin da Allah ke so. Kamar yadda na faɗa ɗaya bayan ɗaya, babu wata ibadar da take dan Allah tsantsagwaro irin azumi. Na taɓa jin Maulanmu Shehu Ibrahim ya ce watan azumi watan roƙon Allah ne. Idan ba watan azumi ba, addu'a a salamainin dare ta fi addu'a da rana gajar ko da rana kata ko da rana gajagar. To amma da Ramadana duk ɗaya ne. Shehu Ibrahim ya ce daren Ramadana da ranarsa duk lokacin ijaba ne. Saboda haka mu yawaita roƙon Allah alkhairai a cikin Ramadana. Kuma jama'a, addu'a babu ko shakka tana da fanni, tana da salo, tana da ladabi, tana da kayan yi. Amma manufar Allah da addu'a da bayinsa, ka san kana da Ubangiji wanda yake tare da kai, ka gaya masa duk abin da kake so, Zai yi maka. Saboda kada ka ce sai ka iya wata addu'a, a da harshenka. Kana san Allah baya jin Hausa? Ko kai ma babban bare ne? Ka san mutanen Bambara, in muka je Bamako, in aka ce wannan baya jin a kai Bambaran kani baya jin Bambara, sai su dinga Allah sarki, to wannan in ya je lahira ko ya za su yi magana da Allah? Wai in baka jin Bambara, sai Allah yana jin kowane harshe, kowane harshe Allah yana jin sa. Saboda haka in kana da buƙata, ka mai da gaba gabas, ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah, Allah ina roƙonka kaza, Allah ka yi min kaza, Allah tsare ni gabarin kaza, Allah kare ni gabarin kaza, Allah ka taimake ni, Allah kai ni abin neman taimako. Duk fadancin da ka iya ka yi wa Allah, yana so zai saurare ka. Kuma mu sani Allah yana jin kunyar ka ɗaga hannu ka roƙa ka aje hannun, bai ce a biya maka buƙata ba. To saboda haka azumi lokaci ne da yake da albarka. Ina fata za mu ƙara himmatuwa, za mu ƙara kula wajen aikata abubuwan da za mu samu alkhairi. Maza Allah ya ce a Ramadan a to lokaci a malam Yusuf a cikin da amin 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 amin.
Alhamdulillah.
Barka da malam Nura, na gajiya. Ya yi mai amana. Ina
Nesa.
Wallahi